Sauraro na. Allah ya haɗa mu da 'yan sari. Allah ya haɗa mu da 'yan sari waɗanda suke so su aikawa Sardauna saƙo na baƙin ciki a lahira, waɗanda suke so su aikawa Malam Aminu Kano saƙo na tashin hankali, waɗanda suke so su tozarta mutane irin su Rimi. Wayannan mutane, kowa ya san yadda Sir Ahmadu Bello ya rasa rayuwarsa a Kaduna, ya rasa rayuwarsa a kan mutum wanda yake tafiya da kwaɗo da linzami da rawani da carbi a hannunsa. Malam Aminu Kano ya ce wannan rigima tamu ta Najeriya ɗaya ce, amma kowa ya san gidan ubansa. Ya ce abin da ake jin haushi, babban rigan nan, kwaɗo da linzami da ɗan carbin nan, shi ake jin haushi. In haka ne, sun dinga mun dinga. A wannan lokaci aka samu wasu shugabanni a ƙasar nan suka je suka ringa kullawa abin da za su iya kullawa, suka ringa kiran mu da kaji, amma tsaya wasu Malam Aminu Kano ya sa aka kasa sayan mu. Yau wayannan shugabannin gangan 'yan jari hujja sun sayar da mu yake na gidan Badamasi, sun sayar da mu a Abuja, sun karɓo dala, sun je sun yi cinikinmu, sun kawo mana mutane daga bakin ruwa masu kashi a cikin ruwa mu zaɓe su. Su sun kashe bos ɗin. To ba a cizon mumini sau uku a rami sau ɗaya, a rami ɗaya. Idan mutane da suke sauraro na suka sake fadawa wannan ramin, macijin nan ya sare su, kada su kuka da kowa, su kuka da kansu. Da ranmu da lafiyarmu muna yi aka yi rigimar Abiola a ƙasar nan. Aka ce Abiola abokinmu ne, Abiola musulmi ne, Abiola waye, muka zaɓa Abiola. Kowa ya san rawar da muka taka. Mu Kano muka ajiye ɗanmu don Najeriya, muka zaɓa Abiola. Ba mu san yadda soja ya soke zaɓen Abiola ba. Aka kawo rigingimu, Bahaushe ya shiga uku a Lagos, Bahaushe ya ga ta kansa a hannun OPC, Bahaushe ya ga ta kansa a hannun Afenifere. Sha bala'i da ƙyar da jibin goshi Abacha ya ƙwace mu daga Kano. Haka ne ko ba haka bane? Aka zo na biyu, irin wannan manyan suka sake tafiya Abuja, suka zauna suka yi shawara, suka zo suka ce a ɗauka a bawa Obasanjo. Allah ya ji kan Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi. A wannan lokaci ya ce a hirbe goyi baya ba. Aka yi rigima da shi, muka tafi Jos. Shi kadai ne dan arewa da ya ce bai goyi baya ba a manyan Najeriya. Ya ce sai ya sai fom ɗin takarar shugaban ƙasa. Wannan abin da za a yi, za a azabtar da Bahaushe. Obasanjo da ya kama mulki, mu irin mu muka ɗaura ɗamara, irin su shugaba Buhari, muka shiga majalisa da ƙyar da jiɓin goshi. Obasanjo sai da ya lalata dukkanin wani alkhairi a arewacin Najeriya. Gidajen wuta sai da yi kaman gidajen wuta 70 kudu, babu ɗaya arewa. Duk masana'antun arewa suka mutu. Banki ya canza shi, ya ce yanzu banki na 'yan kudu ne. Shugabannin banki guda 24 dukkaninsu 'yan kudancin Najeriya. Canji da mutanenmu ne suke yi saboda amana da aminci. Ya ce jarin canji naira miliyan 500 ya kakkaɓa hannun Bahaushe. Naira ya canza ta, ya cire rubutun ajami da gwamnan nan na Anambra, Chief Soludo, yana gwamnan banki. Muka ringa rigima da Obasanjo, yana sai ma ya miƙe, muna ban yarda ya miƙe ba. Ya haɗa mu rigima da abokanan zamanmu Kiristocin arewacin Najeriya, ya ɓata mu a duniya, ya kira mu, ya dasa mana bala'in da ya zo ya zama wa Afirka bala'i, shine Boko Haram. Amma dai muka samu nasara, muka kori Obasanjo. Obasanjo ya sa Goodluck. Kowa ya sani, ba dogon tarihi ba ne yadda aka yi aka kori Goodluck. Ni ɗin nan da nake magana, a rayuwata shekara 12, sau uku ana sa min tear gas. Na ƙarshe sai da na suma sama da minti 25, duk dan mu kwaci Bahaushe. Yau wasu dillalai a cikinmu, wasu maƙiya Allah Da suke so su mayarwa da Aminu Kano amsa, su mayarwa da Sardauna amsa a kabarinsa, su mayarwa da Sirimu amsa a kabarinsu, sun kawo mana irin waɗannan mutanen, mu sake zaɓen su domin a koma gidan jiya. Idan kun shirya, mu mun shirya. Tun ba mu kai haka ba, muna 'yan shekara 35, muka ce kai, mu fa gwagwarmayar musulunci ne, mu ne fa muke yin tsallan nan, muna bara'ana min kulli fasikin walau kana amin. Muka kunduma muka je muka ci zaɓe a Abuja. Allah ya taimake mu, muka yi abin da zamu yanzu. Saboda an ɗora mana talauci na bala'i, an raba kawunan mu, an ɗora mana masifa, masifar kidnapping, masifar talauci, masifar Boko Haram, ka kawo mana wani ɗan tukurkushi ina tafiya da ƙyar, ka ce mu zaɓe shi. To duk wanda ya shiga cikin wannan, to Alhaji Bello ba ya ce yana yin fitsari a wando. Duk wanda ya zo ce ka je ka yi wannan abin da sunan musulunci, ka ce ya zo a sai gidan rediyo tun na Kano minti 30 ko awa 1, ni kawu zan ce wannan abin ba musulunci ba ne. Zan tabbatar da hujjar yin wayancan mutanen. In aka yi shi, an saba wa Muhammadu Rasulullahi, an saba wa Shehu Usmanu, an saba wa duk abin da ke daidai. Kuma ko ba wanda zai yi, mun gama shiryawa za mu yi wannan rigimar. Ba kuɗi ba, mutum ya ɗauko Bankin Duniya ya zo da ita Najeriya, ba gwamnati ba. A nan ƙasar muka kori Obasanjo da gwamnatinsa, a nan ƙasar muka kori Goodluck da gwamnatinsa, a nan ƙasar iyayenmu suka kori Ironsi. Da haka mu ma mun shirya. Tarbiyyar da aka bamu ita ce naƙi wanda bai shirya ba ya tafi. Shekara 30 suka fice ko 40 da suka fice, muna 'yan mutsi mutsin yara, a wani Isa ya mana wata waƙa, ita zan maimaita, da ita zan rufe. Yake cewa kuma mai kwaɗayi ba mai tsoro ba za ya taya mu yaƙi ba, don ko ba za ya ture ba. Alhamdulillah. Za mu.